Wayewa ko Iskanci, kashi na 8. Zagaye-zagaye ta fara yi ta ko'ina, yayin da sai casu ake a kulob ɗin. Ta yi neman duniyar nan bata ga 'yan matan nan ba. Ranta ya ɓaci sosai, saboda gayen nan duk shi ya ɓata mata shiri. Haushin shi take ji sosai. Wuri ta samu ta zauna tare da ciro wayarta a earpiece ɗinta. Ta duba lokaci ta ga 11 saura, sai kuma ta ji wurin ya yi tsit, kiɗan ya tsaya. Kowa ya nemi waje ya zauna, ana ta ajiye abinci da lemu kan teburan da ke wajen. Ganin haka ya sa ta tashi da sauri za ta fita. Gayen nan na ɗazu ya sha gabanta tas ta ɗauke shi da mari. Ƙarar marin ya sa kowa da ke wajen sai da ya juyo. Ganin wanda aka mara kowa fuskarsa ɗauke da mamaki. Shi kuwa murmushi ya ce, "Kin kyauta, amma kin san cewa kin aikata babban kuskure, zan ji da ke." Ya juya ya bar wajen. To ashe Isha J-Boy ta mara bata sani ba, kuma har lokacin bata san shi ne ba. Tsaki ta tana ƙoƙarin barin kulob ɗin, sai ji ta wata tana cewa, "'Yar uwa jimana." Bata kula ta ba ta ci gaba da tafiya abinta. Ta ƙara cewa, "Haba 'yar uwa, ki tsaya mana, amma ke baƙuwa ce ko? Wanda kika mara shi ne fa wanda ya haɗa shagalin." Ai cik Isha ta tsaya tare da yin mutuwar tsaye, ta ma rasa me za ta kira wannan abun. Juyowa ta cike da sigar tambaya ta ce, "Wai kina nufin J-Boy ne?" Sai kawai ta ga ashe ɗaya daga cikin 'yan matan nan ne da take nema. Ta ce, "E, shi ne mana, dama baki san shi ba ne?" Isha ta dafa kanta sai kuma ta yi saurin daidaita natsuwar ta kar ta fahimci wani abu. Ta ce, "Kawai na ga mutum ya sha gabana ne, ni kuma na ɗauke shi da mari. To sai bayan na mare shi ɗin ne na gane ashe shi ne, kuma kin ga in ta ba shi haƙuri cikin taron jama'a yawa ne, gaskiya ba zan iya ba." Isha ta faɗa tana ɗan ɗaura fuska. Yarinyar ta ce, "To me idan kin ba shi haƙuri? Kin ga yanzu duk ba wannan ba, mu je ki ba shi haƙuri kawai." Da sauri Isha ta ɗago kai. Yarinyar ta ci gaba da cewa, "Idan ba haka ba, za ki jawo kanki babbar matsala." Isha kuwa daɗin abin ta ji, tunda har ta ce su je a ba shi haƙuri. Hakan na nufin za ta sake samun damar yin magana da shi ba a cikin jama'a ba. Ita kuwa yarinyar da biyu ta ce mata su je a ba shi haƙuri saboda su ma su sake haɗuwa da shi. Yarinyar ta ce, "Ya kika yi shiru? Tunanin me kike, ‘yar uwa? Shi babban mutum ne kuma yana da kuɗi. Ya kike tunanin idan ya ƙullace ki? Kuma zai iya sa a kama ki tun lokacin da kika mare shi, amma ya ƙyale ki. Kin ga kenan akwai abin da zai ƙulla miki." Sosai Isha ta gamsu da maganganun yarinyar, ita bata san da manufa biyu take lallaɓar ta ba. Haka ta mata jagora suka koma cikin kulob ɗin. Dama suna nan tsaye suka ji an sake tada sauti, a lokacin kuma 12 har ta yi. Inda J-Boy ke zama suka je, amma jami'ansu suka hana su ƙarasowa. A ɓangaren Antunusu kuwa ta dawo gida, tana ta faman kiran wayar Isha amma bata ɗauka ba. Gashi wajen 12 da wani abu. Hankalinta ba ƙaramin tashi ya yi ba, don bata saba kai wannan lokacin bata dawo gida ba. J-Boy kuwa yana shan lemu a glass cup. Ya ankara da Isha jami'ansa sun hana su ƙarasowa. Kiran sunan jami'in ya ce ya ƙyale su. Da sauri ya ce, "Yes sir." Haka suka ƙaraso Isha jikinta a sanyaye. Gaba ɗaya ta kasa haɗa ido da shi. Ɗan sakin fuska ya ce, "Lafiya? Me yake tafe da ku, 'yar leƙen asiri?" Da sauri Isha ta ɗago kai ta kalle shi, sai kuma ta sauke idanunta. Wadda ta yo mata rakiya ta kalli Isha a ɗan razane, cikin ranta ta ce, "Kai, ashe jami'a ce?" Sai kuma ta kalli J-Boy ta ce, "Yallaɓai, ta zo ta baka haƙuri ne akan kuskuren da ta aikata maka." Ya ce, "Shi ne sai kin mata rakiya? Ita ba za ta iya zuwa ita kaɗai ba?" Yarinyar ta yi shiru. Ya ce, "To za ki iya tafiya." Isha ta yi saurin miƙiya. Ya ce, "Ba ke ba, 'yar leƙen asiri." Jin haka ya sa yarinyar ta tashi ta bar wajen, cike da cizon yatsa na ba haka ta so ba. Tana barin wurin Isha ta tako zuwa kusa da shi cikin taku mai jan hankali. Ta zauna gefen shi tana zuba lemun cikin glass cup ɗinsa da yake sha. Tana gama zubawa ta mishi alama da idanu ya ɗauka, sannan ta koma inda take ɗazu ta zauna. Mamaki abin ya bashi, dan ya yi tsammanin za ta bashi a baki ne. Ɗauka ya fara sha kana ta ce, "Ka yi haƙuri a bisa kuskuren da na yi, amma ban san cewa kai ba ne, kuma ni ba jami'a ba ce." Da sauri ya ce, "To me kuma kike yi a nan?" Ta ɗan dabirce na neman abin da za ta ce. Ta ce, "Wata ƙawata ce ta ce min tana nan, shine na zo neman ta ban ganta ba." Kallon idanunta yake sosai.
Na son gano gaskiyar abin da take faɗa. Isha ba wata kyakkyawa ba ce cancan ɗin nan, amma ba laifi. Yanayin yadda take magana da kuma fuskarta tana da ɗaukar hankali. Ya ce, "To shi kenan, amma ba zan yi haƙuri kai tsaye ba, saboda haka dole za ki biya," ya faɗa yana harɗa ƙafarsa. Isha ta kalle shi cikin rashin fahimta ta ce, "To ai ban da kuɗin da zan iya biyan ka." Ya murmushi ya ce, "Ki zama wise mana 'yan mata," ya faɗa yana kashe mata ido. Ta ce, "Oh, to da kyau," ta faɗa tana ɗan murmushi. Ta ji daɗin tayin da ya mata, yana zuwa mata yadda take so. Ta sake tashi ta dawo kusa da shi ta zauna. Bakinta ta kai setin kunnen shi ta ce, "I'm virgin, don't hurt me please." Kallonta yana tsare ta da idanu, ita ma a wannan lokacin tsare shi ta da nata idanun, sai kuma ta sauke idanunta, ta ce, "Yanzu dare ya yi, kuma ina so na wuce gida, ka bani lokaci gobe mu haɗu, don bana kwana a waje, yanzu haka na san gida ana ta nema na." Bai ce mata komai ba, kallonta kawai Jeboy yake. "Okay" kawai ya ce, sannan ta miƙe. Ya ce, "Mu je na kai ki gida." Ta ce, "Kar ka damu." Ya ce, "Kin zo da abin hawa ne?" Ta ɗan zaro ido ta ce, "Wa, ni? Look my guy, I'm just a local girl, okay?" Yanayin yadda take abubuwan ta kai tsaye na burge Jeboy. Ya ce, "To mu je na kai ki gida, dare ya yi." Wayar ta ta ɗauko ta duba ta ga ƙarfe 1 da 'yan mintuna. Ta zaro ido ta ce, "Na bani." Dariya ya yi tare da jawo hannunta suka fito. 'Yan matan nan kuwa idanunsu na a kansu tun sanda ƙawarsu ta baro wajen, wani mugun kishi suke ji. Ta yanda lokaci guda Isha ta siye shi. A zahiri sun fi Isha kyau na fuska, amma kuma zancen gaskiya ta fi su ƙira da fasalin jiki mai kyau. Haka Jeboy ya shiga motarsa, ya ce ita ma ta shigo, suka hakimce a gidan baya. Direban sai ya ja suka ɗauki hanya. Hankalin Jeboy na kan tab ɗinsa, sai ji ya Isha ta ce, "Ba nan ba ne hanyar fa." Ɗagowa ya ga direban hanyar gidansu ya yi. Ya ce mai, "Ba gida za ka kai mu ba." Sannan ya kalli Isha ya ce, "Wace unguwa kike?" Ta gaya mishi. Direban ya juya akalar motar har gida Jeboy ya ajiye ta, sannan suka yi musayar lamba ta fito. Yana kallonta ta sa key ta buɗe gidan ta shiga. Kana suka bar wajen. Washe gari tun da sassafe sai ga Samir ya zo gidan su Isha. Falo ya zauna yana kiran Antunusi. Ta fito tana cewa, "Ka ga yarinyar nan ko? Bata dawo gida ba fa." Gaban Samir ya yi mummunan faɗuwa. Wai kenan har yanzu Isha bata dawo ba? To ina ta shiga haka? A fuskarsa za ka fahimci akwai damuwa sosai, dan yana tsoron abin da zai je ya dawo. Ya ce, "To kuma kin kira wayarta?" Antunusu ta ce, "Ina ta kira ba a ɗagawa." A ran shi ya ce, "Ni ma na kira ta ya fi sau 20 ba ta ɗaga ba." A zahiri kuma ya ce, "Bari in je inda na san tana zuwa. Mai yiwuwa ta koma ɗabi'ar da suke na shaye-shaye." Ta ce, "To Samir, dan Allah ka hanzarta, wallahi duk na shiga damuwa." Ya ce, "Kar ki damu," sannan ya fice gidan. Yana fita ya ga wata baƙuwar lamba na kiran shi. Yana ɗagawa aka mishi sallama ya amsa. Kana aka ce, "Sunana DSP Ali Sani. Ina magana da Samir Ayuba?" A ɗan tsorace ce, "E, shi ne ranka ya daɗe." DSP Ali ya ce, "Madalla, to ka zo police station ta Tudun Wada Zango. Akwai wata da muke so ka gani, ko ka santa?" Gaban Samir ya faɗi, tabbas Isha ce. Ya ce, "To shikenan ranka ya daɗe, gani nan zuwa." Ya katse kiran. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi ya ƙaraso, yana zuwa ya gabatar musu da kanshi, suka ce ya shigo. Na aka kai shi ofishin DSP. Bayan sun gaisa ya ba wani constable umarnin a zo da yarinyar. Ana shigowa da ita ya miƙe tsaye a razane, saboda abin da ya gani ba shi ya yi tsammani ba. Yarinyar da ya kai wa James Baby ce, ta sha duka har kamanninta sun sauya. Aka ce ya zauna, ya zauna, sannan DSP Ali ya ce, "Ka natsu, kana ji ko? Duk abin da za ka faɗa a yanzu zai zama hujja, saboda haka kar ka yi ƙoƙarin yin wasa da hankalin hukuma." Ya ce, "To yallaɓai," ya faɗa yana kallon shi. DSP ya gyara zama ya ce, "Ka san ta?"